Fa.
Amarya, sannu da aiki, mopping kike yi? Tab ijan, ke kika ga zaki iya, ai in ni ce biki na ya zo ba zan taɓa yin wani aiki ba. Ga Fati, sai ki zauna kina mopping? Ko ya kika ce wallahi?
Ai ko ni ma wallahi a ce bikina ya zo, wallahi ba aikin da zan yi. Tun ya rage sauran wata ɗaya zan ije duk wani aiki in bar shi.
To menene a ciki in ta yi wa iyayenta aiki? Ai ni ko ina gidan mijina zan iya zuwa in yi wa iyayena aiki.
Malama mai shara, sannu.
Sannun ki da aiki.
Yauwa, sannun ku da zuwa.
Menene a ciki? Kuna ta magana wai akan bikina ya kusa ina aiki. Kuna cewa ga Fati nan, idan nawa Fati aikin ai zai mata ya kuma kun gama ba ta jin daɗi sosai.
A lallai ma sai ma a bar min aiki ko? To ita kattai ɗin tunda ni gani wahalalla ni za a tara mu aikin gida gaba ɗaya, ita gata dan za ta yi aure. To ai ni ma lokaci ne kawai ake jira, lokaci in yayi ai ni ma zan yi.
Malama Sadiqa, wallahi na yaba tunaninki. Ai iyayenmu ba abun wasa ba ne a wurinmu. Dole mu taimaka musu, in ba mu taimaka musu da aiki ba waye ne zai zo ya musu aikin cikin gida?
To shikenan, mun ji, mun ji malamai. Jiya mun ganki a keke napep ina ta ɗago miki hannu kika shige baki ji ni ba.
Eh wallahi, kin san bikin nan ya karatu ne, muna ta rabon anko, shi yasa ban ji ki ba.
Kin san me ma? Wallahi mun je kasuwa za mu sai ankon nan, atamfan ya ɓace ba mu same ta ba, dai a canja wani yanzu gaskiya.
Tunda ba ku samu wancan ba, ina ga sai dai ku ku canza wani saboda wallahi wancan mutane da yawa sun riga sun yi shi.
Saboda ku ba ku samu anko ba, ku kaɗai ne za mu canja anko bayan mutane da yawa sun riga sun yi? Ku ne kaɗai za ku samu canja anko, sai dai ku ku yi wani ko kuma ku je kasuwa, ai ana saidawa a kasuwa.
Ke Fatima, ba na ce idan ina magana da ƙawaye na ki daina saka min baki ba?
A ce kamar me ankon ki ba Allah ya canza shiri, ke kuma baki da ke ta me ne, ai dole a canza anko in dai ba mu samu ba. Wa alaikum salam.
Dama na daɗe ina neman ku.
Allah ya sa ba laifi muka yi ba.
Ba laifin da kuka yi. Dama magana ce akan haƙƙin shahada. Kuma lokaci na zuwa. Sati ɗaya ya rage da bikin tunawa da ranar shahidai.
To ni malama ai na ɗauka haƙƙin shuhada uban da mu yara. Na ɗauka sai manya iyayenmu suke biya, ashe har da mu 'yan mata. To ni da ke gani ban ma taɓa biyan haƙƙin shuhada, babanmu yake biya mana gabaki ɗaya. Kuma tun da baya ya rasu ban taɓa biya ba.
Saratu, kin ce biki taɓa biyan haƙƙin shahada ba. Shin yanzu kina tunanin cewa idan mahaifanku suka yi shahada a haka za a bar ku ba a taimaka muku da komai? Shi ba wannan haƙƙi ya zama dole sai an biya shi domin taimakawa 'ya'yan shahidai.
To ni ma dai gaskiya malama ina da kuɗi, ina tara kuɗi, amma gaskiya kuɗi na anko nake son in siya shi, ba zan iya bada haƙƙin shahada ba.
Subhanallah. Yanzu kina tunanin anko ya fi matsayin 'ya'yan shahidai?